Mu na wannan rana ya yi duba ne kan alfanun da gwanda ke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. A tattaunawar mu da Dietitian Zaitun, ya bayyana alfanun da gwanda ke ɗauke da shi da ma sinadaran da take ƙarawa a jikin ɗan adam.
To, ita ma gwanda idan muka duba za mu ga wato ita ma kusan tafiyarsu ɗaya da mangwaro, wacce ita ma ana samun ta a kowane ɓangare na wannan ƙasa, musamman a ɓangaren kudu sun fi mu wato shuka wannan kayan marmari. Sannan kuma wato mu a ɓangaren arewa ba mu cika amfani da ita ba kamar yadda su suke amfani da ita a can. Duk da cewar kuwa gwanda tana ɗauke da sinadarai masu fa'ida ita ma, ita ma tana ɗauke da sinadari kamar misali vitamin C, vitamin A, vitamin E da kuma vitamin K. Waɗannan duka vitamins suna taimakawa matuƙa da gaske gurin inganta lafiyar jikin ɗan adam. Misali, idan muka ɗauko sinadarin vitamin K, za mu ga sinadari ne ko vitamin ne wanda yake taimakawa gurin wato daskarewar jini. To sannan idan muka ɗauko sinadarin vitamin E, za mu ga cewar sinadari ne wanda yake taimakawa gurin inganta lafiya ta abin da ya shafi ɓangaren haihuwa. To sai kuma sinadarin vitamin A, kamar yadda muke bayani a koyaushe, yana taimakawa gurin gani. Sai kuma vitamin C, wanda shi sinadari ne wanda yake taimakawa gurin warkewar ciwo, sannan kuma yana taimakawa jiki gurin ganin ya zuƙi wasu daga cikin sinadarai waɗanda suke da amfani a lokacin da mutum ya ci abinci. To sai dai kuma daɗin daɗawa, shi kansa wannan wato ita kanta gwanda tana ɗauke da sinadarin fiber dai da muka faɗa, ita harza kenan, tana taimakawa gurin narkewar abinci. Don haka mutum idan yana da matsalar bayan gida, idan yana amfani da gwanda, insha Allahu za a samu sauƙin wato fitar wannan bayan gida ba tare da ya wahala ba. Sai dai wato ita gwanda bata kai mangwaro yawan wannan harza ba. To daɗin daɗawa, a cikin dai wato ita gwanda akwai wani sinadari wanda ake cewa papain, enzyme ne, sinadari ne na enzyme wanda yake taimakawa gurin narka sinadarin protein. Lokacin da mutum ya ci abinci mai protein, wato sinadarin da yake gina jiki, to idan ya ci gwanda a wannan lokaci, to gwanda za ta taimaka gurin narka shi wannan sinadarin protein ta yadda jiki ba zai wahala ba gurin wato ganin ya yi amfani da wannan sinadari na protein. Sannan ita kanta gwanda tana ɗauke da wasu sinadarai waɗanda ake cewa antioxidant, wanda kamar yadda muke bayani suna taimakawa gurin bawa jiki kariya daga kamuwa daga ciwon daji. Wanda mafi yawanci ko da mutum yana da ciwon daji, in ana bashi gwanda da sauran kayan marmari, to hakan zai taimaka gurin ƙara masa lafiya. To daɗin daɗawa, ita kanta gwanda tana ɗauke da sinadarin potassium wanda yana da matuƙar amfani gurin saisaita wato hawan jini. To don haka gwanda wato idan muka duba za mu ga tana da amfanin da ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci ɗan adam yana amfani da ita. Kuma dai alhamdulillah ita ba wani tsada ne da ita ba, sai dai kawai mutane ne ba su cika damuwa su yi amfani da ita ba. To don haka yana da fa'ida wato a riƙa amfani da ita wannan gwanda domin samun waɗannan sinadarai masu amfani kamar yadda muka faɗa.
Dietitian Zaitun kenan wanda ya bayyana mana alfanun da gwanda ke ɗauke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. Maryam Sai Tudun Wada, Himma Rediyo.